Kan ayyuka da ya shafi masallaci, ban yi magana ba tun da aka fara Ramadan. Na farko, akwai yabo zuwa ga hukuma ta masallaci. A masallaci muna da committees da dama, muna da board of trustees, muna da kuma director general da ke kula da wannan wurin on our behalf duka. Dr. Kabiru Kabo shine director general. Suna yin ayyuka da dama na alkhairi a matsayin mu da muke taruwa a nan, ko muke sallah, ko kuma ake limanci ko kiran sallah, ko dai a matsayin al'umma. Dukkan ayyuka da suke a wannan wuri, Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Allah Ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Kula da masallaci irin wannan a tsakiyar Abuja mai girma irin wannan ba karamar harka ba ce. Bil haƙiƙa ba karamar harka ba ne. Inda hukuma ce, gwamnati ke, in kaga ana fito da budget din sai ka ji tsoro. Amma wannan sai kaga komai ana ta yi fi sabilillahi, ba kama san ana yi ba. Min babil misali, yanzu a nan masallaci tun da aka fara Ramadana, a meeting da na yi da DG yake bani update. DG yana bayana ko? In na yi kuskure sai a gyara figures da ka bani. A kullum ana ba da abinci fi sabilillahi wa mutum 1,200. Kuma abincin nan ana yin sa a dafa ne, kowane ƙwaya ɗaya a naira 3,500 ake ciyar da mutum ɗaya. Saboda abinci ake yi na kyautatawa, ba wanda za ka ci kana shaƙewa ba. Kaga in ka tsaya a nan kawai, kowace rana a masallacin nan Allah yana ba da ikon ana kashe 4.2 miliyan, miliyan 4 da dubu 200 a kullum don ciyarwa. Baya ga haka, akwai bayan Allah da su kuma sukan taimaka kai tsaye wa mutane 300 wanda bai cikin wannan lissafin. Kaga in ka hada ya zama mutum 1,500. Haka ne, DG, ko? Wannan kaga ɓangaren ciyarwa kaɗai kenan. Sannan kuma akwai tsari na taimakawa wasu waɗanda suke kaman 'yan gudun hijira. An fi shekara 10 ana yi. An sha kai taimako Borno, Yobe, Zamfara, Niger State. Waɗannan an sha kaiwa bila adadin. Kuma muna da 'yan uwa da dama da sukan taimaka ba amma san sun yi ba, kuma sai a yi waɗannan ayyuka. Waɗannan duka ayyuka misali ne ƙwaya ɗaya. Akwai waɗanda ba buƙatar na faɗa. Duk wanda yake da guduma a irin wannan aikin alheri da duk wani aikin alherin ma da ban faɗa ba, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Na biyu, akwai project da muke, duk wanda ya duba Islamic Center ɗin nan, ICICE, don masallacin ɓangare ɗaya ne, za mu ga akwai expansion, wato faɗaɗa wannan markazi da ake yi. Asali a da da aka fara aikin, ina ga mun fara project ɗin nan wajen 2019 ne, kamar shekara 5 da suka wuce. A lokacin abubuwa ba su tsefe ba. Estimate da aka yi na za a faɗaɗa Islamic Center ɗin shine ana buƙatar naira biliyan 3 da dubu 150. So al'amura kuma sai suka canja, musamman yadda muke da uzuri, sai a ce subsidy. Kowa ya ƙara kuɗi mai sai ce subsidy. Sannan na biyu, kaga ga foreign exchange yadda ya zama. Da aka yi reviewing ɗin aikin, sai kuɗin ya koma biliyan 5 da dubu 290. A yanzu a halin da ake, an kashe biliyan 2 da miliyan 600. Wancan ƙarin biliyan 5 nake so in ce da miliyan 200 da nawa? Da 90. To yanzu an kashe biliyan 2 da miliyan 600. Kaga ya zama an yi 50% kenan. Saura biliyan 2 da miliyan 690. Wannan shine aikin da ya saura. Kuma tun da muka fara ba mu ga an zaga ana neman taimako da hula ba. Ba wai neman taimako da hula haramun ba ne, daidai da in buƙata ta kama. Amma hakikatan wannan kuɗin ba za a same shi da zagaya da hula ba. Shine gaskiyar magana. So tun da kwa ba zai yiwu ba, shi yasa kaga ba ma haka. Mukan yi aiki da dama irin wani. Akwai bayin Allah da dama da suka taimaka aikin nan. Akwai wani bawan Allah da ya ba mu daman duk siminti da ake buƙata a zo a karɓa. Ina ga an karɓi siminti da yawa a hannunsa ana aiki. Akwai wanda ya ba da miliyan 300, akwai wanda ya ƙara ba da miliyan 300. Dukkaninsu kuma ka'idanmu, in za ka ba da guduma, kar ka ba wani mutum a hannu, ba mu yadda ba. Sai dai ka saka a cikin akawun. Amma gudumawa a hannu ba ta halatta ba, sai dai a yi me? Sai dai a sa akawun. Wannan shine ka'idar masu aikin, ba a bayarwa a hannu, dole sai dai karɓi akawun ka saka. So don haka muna buƙatan wannan abin da ya saura, 2.69 biliyan. Kaga maganar babba ne, yaran ma gyara zama babba.
An kaga ban kawo maka takarda ba, tunda ba aya muke nema ba, shi yasa ga ban dame ka da takarda ba. Inda aya ce, to ai da an nemi su aran mako, amma tunda ba aya ba ne, sai muka rabu da su. So wannan muna shela ne ga duk wanda ke bukatan gidan aljanna, to sai zo yi wa addini hidima. Kuma ba mu daga cikin mutanen da suke da fahimtar cewa wai gina masallaci kuma wai laifi ne. Muna da 'yan uwanmu 'yan boko, wani idan ana gina masallaci zai ce, "Masallacin masallaci." To mu ba ma rena gina masallaci. Kuma in ga gina masallaci bai ba, ba comment za ka yi ba, kai sai ka je ka gina abin da ya dace. Ba a kalubalantar masu aikin alheri da surutu, ana kalubalantar su ne da aikin alherin da ya fi nasu. Amma inda da ba surutu ne, da ba inda addini ya je. Sahabbai da aiki suka ciyar da addini gaba, ba da magana ba. So mu ma ba za mu ciyar da addini gaba da surutu ba, wallahi sai da aiki. Kuma wannan masallaci ba masallaci ne kadai ba, a cikinsa akwai makaranta, akwai nursery, akwai primary, akwai secondary, akwai bangaren mata, akwai bangaren yara, akwai bangaren adult education, akwai kwamitin kula da marayu, akwai bangaren kula da wanda suka shiga addini, akwai ababe da dama da ake yi, bangarori bangarori ne a cikinsa. So shi yasa nakan ce markazi. Kuma karkare na masallaci. Jami'ar farko da ta fara a duk duniya daga masallaci ta fara, Jami'atul Qarawin a Fez da ke Morocco. Jami'a ta biyu a duniya daga masallaci ta fara, Jami'atul Azhar, ta fara daga Masjidul Azhar ne. Sannan Jami'atul Qarawin ta fara daga masallacin Fatima ne, Masjidu Fatimatul Qarawin. Jami'atul Azhar kuma daga Masjidu Fatimatul Zahara. Sannan jami'a ta uku ita ce ta Zaituna, ita ce third oldest university, Jami'atu Zaituna, ta fara daga Masjidu Zaitun ne. So kaga hatta jami'o'i guda uku da suka riga kowanne a duniya sun fara daga masallaci ne. Bayan su ne aka yi University of Bologna, Italy, aka je aka yi University of Oxford a England. Bayan nan graduates na Oxford suka yi Cambridge. Bayan nan fa da shekaru da yawa tukunna aka ma jami'an farko a America, ita ce Harvard University. Amma a Muslim world muna da waɗannan jami'o'i shekara ɗarurruka gabanin a yi waɗancan, mafi ƙanƙanta ka ce shekara 100 da 'yan kai. So kaga kenan ashe masallaci ba ƙaramin abu ba ne. Kuma dukkaninmu a nan, duk wanda ya koyi sallah product ɗin masallaci ne. Wanda ya koyi damuwa ma da addini ai daga masallacin ne. So kula ga wannan, kada mu rena harka ta al'umma, balle wannan center ba masallaci ne kadai ba, bangarori ne da dama na addini ake yi. So waɗanda suke bukatan taimakawa ko ina suke a duniya, tunda masu sauraron suna da yawa, kada a rena, ana iya karban account details na masallaci. Kuma ina fatan DG sai a watsa bayan darasi online ko duk wanda ke da bukatan taimaka a ko ina ana bukata. Ba a karban kuɗi, amma kaya na aiki ana karba. Akwai wanda ya ce ya ɗauki nauyin carpet misali, akwai wanda ya ce sound system gaba ɗaya ya ɗauki nauyi misali. So akwai wani aiki bisa ga design na masallaci da aka yi da kake so ka ɗauka, ba sai kuɗi ba, to akwai daman a zuwa ɗauki wannan, amma bisa ga standard da aka yi setting na masallaci. Don muna da sha'awan inda za mu kyautata wuraren kwananmu, to ya dace ɗakin Allah ya fi wannan kyautatawa. Shi yasa akwai minimum standard da ba ma sha'awar mu zo ƙasa da shi, saboda ɗakin Allah ne, kuma ya dace mu masa gata fiye da wuraren da mu muke kwana da iyalanmu. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya.